Sukan shafe tsawon wuni da dare kafin kai su ga isa birni don karrama ranar da suke kira mai matuƙar muhimmanci. Duk da yake galibinsu sun baro dabbobinsu a gida, to amma kuma bisa al'ada irin wannan, makiyayan kan fito ƙwansu da ƙwarƙwatarsu, wasu lokutan mata ke kasancewa a gaba. Bikin nuna al'adar Fulani makiyaya zalla mai suna Hottungo na daga cikin bukukuwan Fulani mafi kima da ɗaukaka a Jamhuriyar Nijar.
Hottungo, abun da muka gada, masu abun ga masu kiwo sun ka gada tun daɗewa. Lokacin nan in sun tahi da bisashen su daji su ci da su, to sai su komo gida. In su komo gida, sai su ta gidan sarki su gwada ma sarki sun yi kiwo da kyau, kuma a diba waɗanda sun kai kiwo, su wane sun kai kiwo da kyau, bisashen su sun ƙoshi, sai a zo a gwada mutane. To shine Hottungo.
Tun daga farko matan makiyayan kan nuna al'adarsu ta rayuwa. Kwalliya da nuna kayan amfanin cikin gida na kan gaba wajen tabbatar da haka. Su kuwa matasan kan caɓa ado irin na ƙure a daka don sheƙe ayarsu a bikin da ke zama irinsa na farko, don burge 'yan mata da samun kasuwa. A yayin da kaɗe-kaɗe da sauran wasanni irin na ƙabilar Fulani na tashi a cikin dandali daga mawaƙan da aka gayyato a cikin ƙasar har ma da waje.
Na gode ma makiyaya, na ga abubuwan sun yi kyau sosai. Ɗakunan nasu wanda aka cewa howare a Hillanci. To howare mun gane su gaskiya, masha Allah, mun ga abubuwa da ni ban san su ba. Tunda tun kakan da kaka sun wuce, amma yau na gane su, irin su ketuwal na gane su yau. Na yi farin ciki sosai, ina jin daɗi.
Duk Hullani wanda ya zo gani wannan, yana gobe yana kisi ya zama Hullani, ya yi aikin Hullani. To saboda shi ne yau kowa wanda an ke Hullani, kowa wanda ba Hullani, in ya zo nan, wallahi yana ji daɗi.
Makiyayan maza da mata kan amfani da irin wannan damar ne don nuna bajintar kiyansu na ƙarshen shekara. Matan kan baje kolin kayayyakinsu na gida a bainar jama'a. Mahukunta na amfani da wannan dama don faɗakar da makiyaya, musamman ma halin da ƙasar ta tsinci kanta a ciki na ayyukan ta'addanci.
Wannan suna cikin al'adun gargajiya waɗanda ya kamata a ba ma muhimmanci. To kuma irin wannan taron a kowane lokaci ya kasance fage ne na a zo a tattauna, a haɗa kawunan mutane, kuma a kawo gargaɗi musamman dangance da zaman kwanciyar hankali tsakanin makiyaya da manoma, kuma da cikin halin da ƙasashenmu na yankin Sahel suke, irin wannan abun da ya haddabe mu cewa da wannan 'yan ta'adda da suke kawo hare-hare. Ka san da cewa yau cikin wannan halin da muke, akwai musamman ayyuka na tattalin arziki da ya kamata a yi cewa an jawo hankalin matasa sun tsaya sun bar ba da hankalinsu a wancan wajen.
Bikin na wannan shekara na zuwa ne a daidai lokacin da nuna kyama ga Fulani ke daɗa ƙamari a wasu yankuna na ƙasashen yammacin Afirka, bisa zarginsu da aikata laifuka na ɗaukar makamai. Kana kun bikin ya zo ne a lokacin da wasu ƙasashe suka dakatar da ratsawar da makiyaya ke yi a cikin ƙasashensu domin kiyo. Sai dai gwamnatin Jamhuriyar Nijar ta ce tana ba da cikakkiyar kulawa ga Fulani makiyaya da ke fuskantar tarnaƙin rashin zuwa kiwo a cikin wasu ƙasashe kamar yadda aka saba a can baya.